DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da saduwa a cikin shirin, inda wannan lokaci za mu duba halin da ake ciki game da matsalolin tsaro a yankin Sahel, musamman bayan harin da 'yan tawaye da masu kaifin kishin addinin Islama suka kai a ƙasar Mali, abin da ya yi sanadiyar mutuwar ministan tsaro na ƙasar Sadio Camara tare da iyalansa a kusa da birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar, a wani barikin soja, ɗaya daga cikin wuraren da 'yan ta'addan suka kai hare-hare. Shin wannan me yake nufi game da samun tabbatar da tsaro a ƙasashen na Sahel da sojoji ke riƙe da madafun iko, musamman ƙasar ta Mali da ma Burkina Faso gami da Jamhuriyar Nijar, waɗanda suke halaka a cikin ƙungiyar nan ta Sahel? Ta yaya za a shawo kan waɗannan matsaloli da suke ƙara yaɗuwa har zuwa wasu ƙasashe na yankin yammacin Afirka? Kan wannan za mu tattauna, kuma a ɗakin magana muna tare da Abdulrahim Hassan, Fauziya Dauda da Muhammad Tijjani Hassan, yayin da muke neman wasu malamai ta wayar tarho, kuma da zaran an same su za mu sanar da ku. Idan na fara da kai, Muhammad Tijjani Hassan, in aka duba wannan abu da ya faru a ƙasar Mali, ganin cewa a lokaci guda aka kai hare-hare birane da dama na ƙasar, ciki har da birnin Bamako, wanda sai da aka kwana 2 ma kafin aka ga shi kansa shugaban gwamnatin mulkin sojan Assimi Goita, bayan tabbatar da mutuwar Sadio Camara, ministan tsaro. Me haka yake nufi, ganin cewa sojojin nan sun kwaci madafun iko ne ma domin su tabbatar da tsaro, wanda shi ne ma dalilin juyin mulkin, amma shekara da shekaru kon gaba kon baya da ma ƙara taɓarɓarewar tsaro?
Haka Suleiman Babayo, lalle wannan hali da aka shiga a Mali abu ne da ke rikitarwa a yankin yammacin Afirka. Lalle ne tun shekarar 2012 harkar tsaro ta yi kamari a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka. To amma ni sai in ce wannan hari ba wani abu ba ne da ya zo da mamaki ba. Ganin cewa su waɗannan mutane 'yan ta'adda da kuma Abzinawa waɗanda gwamnatin Mali ke takun saƙa da su, idan ka lura a watannin baya-bayan nan sun yi wani yunkuri da suka yi garkuwa da wato birnin Bamako da wasu birane da ke kusa da shi Bamakon, ta hanyar toshe dukkanin wasu hanyoyi da ake shigo da harkokin yau da kullum da ma musamman ma wato harkar fetur. Wannan 'yan ta'adda suka yi garkuwa da waɗannan gurare. Da kyar sai da aka kai ruwa rana aka samu aka bullo wannan lamari. Na farko, gwamnatin Mali ta ɗan yi sakaci da bata ɗauki matakai ba, domin wannan yana nufin yana aika wani sako da ya kamata a ce an yi ƙoƙari an daƙile wannan al'amari, ko kuma abin da yake zuwa a gaba an san wato abin da zai faru tun da farko. Sannan na biyu shine abin da bai zo min da mamaki ba, wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ita Mali takun saƙa ke ƙara shiga, wato ke ƙara tsami a tsakaninta da wasu ƙasashe makwabta, musamman ma Algeria, wadda ta yi jagaba wajen cimma yarjejeniyar 'yan tawaye da Abzinawa wacce ake kira yarjejeniyar Algiers.
Kuma ka san mahukuntan Mali sun fita daga wannan yarjejeniya.
Wannan haka. To bayan wannan kuma hailau wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar Faransa, wacce a shekarun baya ake haɗaka da ita ko kuma ake haɗin gwiwa da ita domin yaƙar su waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kuma kowa ya san irin yadda ita Faransa ta yi rabuwar 'yan bori da Mali dangane da wannan wato batu, kuma har ma zarge-zarge suka ringa shigowa na cewa Faransa ita ce ma ke taimakawa waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda. To ka gani, wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ita Faransar ta jaddada cewa tana da babbar abokiya a wato yankin Afirka, musamman ma ɗaya daga cikin ƙasashe da ke makwabtaka da Mali ita ce Mauritania. Kuma wannan hari an kai shi ne kwanaki kalilan bayan da a karo na farko a cikin shekaru 10 ministan harkokin wajen Faransa ko wani babban jami'i daga Faransa ya kai ziyara ƙasar Togo, ita ma ƙasa ce mai makwabtaka da ita wato Malin. Kuma a daidai wannan ziyara ya bayyana cewa Faransa ta shiga damuwa dangane da yadda al'amuran tsaro ke lalacewa a yankin yammacin Afirka, musamman ma daga ƙasashen yankin Sahel, wannan harka ta fara zuwa ƙasashe da ke gabar teku. To ka gani, wannan yana nufin cewa kuma shi wannan minista a lokacin da ya wannan bayani ya ce haraka ta ƙara taɓarɓarewa ne a daidai lokacin da ko kuma saboda ficewar wato sojojin Faransa daga wannan yanki bisa buƙatar ƙasashen Niger da Mali da Burkina Faso. To ka gani, wannan yana iya
To amma tun da dai babu sojojin Faransa, sun fita shekara da shekaru, su kuma sun kasa, sun kuma kawo sojojin Rasha, bai kamata mu ɗora ma Faransa wani alhaki a nan kai tsaye na abin da ya faru yanzu ba. Ganin cewa Algeria da Faransa dai ba zai yiwu a ce wai an shiga Faransa ne ta bada taimako ba, saboda da Algeria ma ba wani shirin kirki suke ba. Kuma kamar yadda ka nunar cewa ita kanta Wato ƙasar Mali da Algeria, wannan iyakan ne matsalolin suke.
Wannan haka, ai abin da nake so in faɗa, abin da ya ɗaure wa kuma al'ummar da ke gaba ɗaya shi wannan yanki mai ɗimbin al'umma, abin da ya ɗaure musu kai shine ta yaya yadda kafafen sadarwa na ƙasashen yammacin duniya suka ɗauki labarin suka ringa yayata shi tun kafin a tabbatar da abubuwa a hukumance. Wannan ma ya ɗan tada hankalin mutane kuma ya ɗan shigar da zargi a zukatan waɗansu.
To a ƙasa ko hukumar leƙen asiri ko juyin mulki aka yi suna iya sani.
Akwai 'yan fatan zanen kishiya ya faɗa a kasuwa, wato su yi dariya.
A'a, maiwa dai saboda kasan suna da iya samun bayanai, wannan abu ne da zai yiwu an kashe minista a iya sani gabanin a tabbatar a hukumance. Fauziya Dauda, waɗannan al'amura suna zuwa ne daidai lokacin da waɗannan ƙasashe shekara da shekaru, kamar yadda muka nuna, sun gaza samar da wato mafita ma kansu, ga kuma yadda lamarin yake shafan kowa, musamman ma za a iya cewa mata suna cikin waɗanda wannan al'amari ya fi shafa, ganin cewa duk wani yaƙi, duk wani bala'i da ya zo, mewa wasu mazan fitan kare kansu, mata su ake bari ko da marayu ko kuma su zama sun walakanta saboda abubuwan da suke faruwa.
To a wannan hari da ya zo a ƙasar Mali, hari ne da ya tada hankalin kowa, musamman ana ganin cewa mata da ƙananan yara kamar su ne suka fi ɗanɗana kuɗar duk wani yaƙi da in ko faɗa ko hare-hare, saboda ana kashe mazaje, ana barin su a matsayin waɗanda ba su da mazaje, sannan kuma kazalika ana barin musu 'ya'ya marayu. So abin da hakan yake nunawa shine akwai jan aiki a gaban ita wannan gwamnatin Mali na yadda za ta yi ta kawo wannan ƙarshen a fada ko kuma ƙoƙarin ƙwace iko da su waɗannan 'yan aware suke so su yi da kuma su waɗannan 'yan ta'adda. Akwai matakai da nake ganin ya kamata ita Malin ta ɗauka, wataƙila zai kawo alal misali ƙarshen sassauci yawa akan waɗannan hare-hare da ake kawowa. Alal ga misali, wataƙila ta dubi yanayin faɗaɗa ƙawancen sojinta. Dole ta nemi ta faɗaɗa ƙawancen sojinta da ƙasashe kamar su Nijar da kuma wato Burkina Faso, su ne waɗannan ƙasashe na IAS waɗanda duk suna ƙarƙashin wato.
Sai da ce me ya faru ne har aka kai hari aka gama ba a gansu ba?
To har yanzu dai ayar tambayan da ake ta azawa kenan, me yasa har yanzu ba su kai ɗauki ba, ba su kai wa ita Malin ɗauki ba, musamman ana ganin cewa wasu ƙasashen an kai musu, wataƙila kamar ƙasar Benin da a lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki Najeriya ta je ta shiga ta kai ɗauki. To amma duk da ƙawancen da yake tsakanin waɗannan ƙasashen, amma sun gaza kai musu ɗauki. To wannan kenan. Sannan akwai batu da ake ganin wataƙila ita a Malin ta nemi ta faɗaɗa alal misali kamar ƙawancen sojinta da ƙasar Turkiyya, kasancewa ƙasar Turkiyya dama ta taɓa ba da gudunmawan soji ga ita Mali ɗin a shekarar 2024 idan na faɗa daidai. To akwai wannan buƙatar. Sannan akwai buƙatar wataƙila musamman yadda Amurka take son ta kutsa kanta, ta yaya ita ma za ta amfana wannan alal misali alaƙar sojin na ganin cewa an sassauta waɗannan hare-hare da yake laƙume rayukan mutane. Hari ne wannan na wataƙila hari ne da za a ce da ya ɗauki hankali sosai sosai, saboda hari ne da aka kashe ministan tsaron ƙasa. So idan kuma shi wannan ministan tsaron Kamara da aka kashe yana daga cikin masu tasiri a gwamnatin mulkin sojin Mali, don haka akwai wannan buƙatar da ya kamata a ce gwamnatin Mali ɗin ta yi. Sannan kawai aza ayar tambaya a nan shine yaya batun matsayin Rasha, tunda dole Mali yanzu ta fito ta neman makanta mafita game da waɗannan hare-hare ta hanyar faɗaɗa ƙawancen sojinta. To shin yanzu tambayar a nan ita ce, menene matsayin ita Rasha, yaya za ta yi ta ci gaba da dawo da martabarta a ƙasar ta Mali domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro da ake ta fuskantar ta kusan shekaru fiye da 10?
Mun gode, Fauziya Dauda. Yanzu haka an shaida mun cewa muna tare da Alkasum Abdulrahman, mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel. Idan aka dubi abin nan da ya faru a Mali, kamar dai da ka shigo muna tattaunawa, za a iya cewa har yanzu tsuguna ba ta kare ba.
To, ban san ba in an taɓa hidda su kwata-kwata daga cikin birnin Bamakon ko a, amma dai babban magana wadda ke da tada hankali shine can matsaloli ne guda biyu daban-daban. Akwai matsala ta rajin 'yancin yanki wadda su Abzina Bugaje suke da tun 1960, wanda kuma rikici na farko da aka fara 1963. Daga baya-bayan nan shekara ta 2012 an ga inda suka yi alaƙa gaba ɗaya suka yi yunkurin amshe arewacin ƙasa, amma suka yi yunkurin amshe babban birni.
Sojoji na ƙasashen duniya suka taru inda aka watsa wannan aniyar tasu. Abin kai shine yau shekara 15 wannan aniyar ta sake dawowa kuma da ƙarfi, kuma barazanar da take ɗauke da shi ta yi waccan ta baya. Kusan ana iya cewa da gwamnatoci na siyasa da na mulkin soji da kawance na ƙasashen Turai da Rasha da sauransu, duka wasu wanda suka bi ta nan shekara 15 da suka wuce, da abin da suka yi bai yi tasiri ba, ko a aikace ko a siyasance ko a sojance. Wannan ita ce babban magana wadda ya kamata a kalla. Kuma shin kuma a tambaya wadda ake iya azawa ita ce, wai shin dole ne sai an samu maslaha ta hanyar soji, ba iya samun maslaha ta wani ɓangare? Magana tattaunawa, tun da dai babu wani yaƙi na duniya wanda aka taɓa yin shi a ba tattaunawa ba a ciki, musamman in ya kasance 'yan ƙasashe guda ne cikin ƙasa guda ne abubuwan da ke fara. Wannan shine ita ce babban magana.
Yawa, amma Alkasim Abdulrahman, tambayar nan da kai tana da tasiri, amma abin tambaya akan wannan tambayan ita ce, azbina wannan suna cikin waɗanda aka sasanta da su aka yi yarjejeniya. Gwamnatin Mali ta zo ta fita daga wannan yarjejeniya, sa'an nan abin ya ƙara taɓarɓarewa. Baka ganin gwamnatin Mali a ya kamata ta ɗauki alhaki, ta san cewa idan wadda ta sasanta su wasu waɗanda za a yaƙa kuma ko waɗanda suka ƙi su shiga yarjejeniyar, wannan magana ce ta daban, tunda waɗannan akwai wannan yarjejeniyar?
Yarjejeniya wanda aka yi can shekarun baya, musamman ta ƙarshe wadda ake ce ma Accord d'Alger, ba a aikatar da ita ba saboda kowane ɓangare a kowane ɓangare daga cikin yarjejeniyar wadda bai yarda da ita. Saboda aiwatar da yarjejeniya ta danganta ne da lokaci. In yau aka sa hannu ga yarjejeniya, in aka yi shekara ba a fara aiki da ita ba, to wasu abubuwa sabo za su iya bullawa wanda ni ba su gyara ni kai ba su gyara ka. Kuma wannan halin ita wannan yarjejeniyar ta shiga, inda kusa ana iya ce yarjejeniya ce wadda yau ba ta iya gyara ɓangare saboda tana kumshe da wasu abubuwa ko wanda wannan ko wancan ɓangaren bai amince da ita ba.
To mun gode Alkasim Abdulrahman, za mu sake dawo gare ka. Abdulrahim Hassan, aka duba duk waɗannan abubuwan da aka yi bayani da yadda tun a baya wayannan 'yan tawaye tare da 'yan ta'adda za a ce sun toshe birnin Bamako wajen kai masa musamman man fetur da sauran kayan masarufi, inda suke kai har-har sauran birane, da yadda aka kasa aiwatar da yarjejeniya. Shin gwamnatin Mali a nan za mu ce ta fahimci matsalan da Mali take ciki, ko kuma dai ta kawar da kai ne, ita mulki kawai take so, kuma saboda tsaron nan fa suka zo mulki tun farko?
To, da farko dai baba, ya kamata a kalli wannan abun ta fuska biyu. Na farko, maganar ma mulkin da ake zaton shi suke so, ba su ma fahimci mulkin ba. Na ɗaya kenan. Saboda babu yadda za a yi ka zo ka ture ni a kan abin da kai kake ganin cewar na waje ne gwanin kokuwa, kuma ka zo iya dama da uzurin da za a yi maka wata 6 ne. Saboda daman ka nuna cewar ban iya ba, kai ka a shirye kake ka zo. Saboda haka uzurin da za a yi maka duka wata 6 ne. Yau ana maganar shekara da shekaru tun da suka kifar da wannan mulkin. Wani abu ne guda ɗaya da suka kawo? Bar ma maganan wannan harin da aka kawo shi na baya-baya, wannan dama ana zargin tun kamin na kawo wannan harin na Bamako, ana maganar cewa 'yan tawaye suna riƙe da garuruwa masu tarin yawa a arewacin Mali. Kuma gwamnatin da take ikirarin ta zo ne domin ta kau da matsalar tsaro tana nan, babu abin da take yi wanda aka gani feasibility, wato kamar abin da za a gani a zahiri.
Na magance wannan matsala.
Kaga wannan za a kira shi failed state kenan. Na biyu, a kullum abin da nake tambayar ba 'yan Mali kaɗai ba, duk ƙasashen nan da aka yi juyin mulki. Kun ce kuna adawa da Faransa da sauran ƙasashe da suke cikin ƙasar, kun kore su waje, amma yanzu kun ce kuna tinƙaho sai abin da Rasha ta ce shine za ku dogara da shi. Bayan wannan harin na baya-baya, sai da Rasha ta fito tukunna ta yi wato kamar garkuwa kamin na aka samu bayanai akan shi shugaban ƙasar na yanzu. An duk bayanan da yanzu 'yan ƙasar da za su samu kwarin gwiwa da shi shine duk abin da zai fito daga Rasha na cewar sojojin Rasha za su ci gaba da zama a Mali. Ma'ana kenan yanzu idan babu sojojin Mali, babu gwamnati kenan. Me wannan yake gwadawa? Babu maganar shirya a ɓangaren gwamnati, babu maganar shiri a ɓangaren sun zo su kau da matsalar tsaro. Saboda haka a duk lokacin da aka kawo waɗannan batutuwa guda biyu, babu wata kalma da su sojojin Mali za su iya karan batta da shi na cewar lallai za su kare kansu a kan manufofi kyawawa da yasa suka kifar da mulkin farar hula zuwa yanzu.
To mun gode Abdulrahim Hassan.
An shaida mun cewa muna tare da Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro a Najeriya. Dr. Yahuza Getso, idan aka duba abin nan da ya faru a Mali kuma ganin cewa wannan matsala tana ƙara gurgusowa fa zuwa ƙasashe da dama kamar yadda muka faɗa tun farko, musamman yadda ake ganin tasirinsu da kuma so da dama ma yadda suke yin haɗaka. Me ya kamata a ce ƙasashe sun yi domin ganin cewa wato a ɗaiɗaikunsu, domin ganin cewa kowa ya tunkari wannan matsalan ta yadda za a iya daƙile ta?
To ai ina ganin na farko ma dai tukunna an riga an makara, domin ƙasashen sun riga sun yi makarar da za a iya cewa ko fargajaji yanzu ba sa iya yi. Duba da cewar idan muka kalli da rukunai da farillai da mustahabai da sunnoni irin na abin da ake kira da zaman lafiya da kuma gudanarwar shugabanci, za mu iya cewa wannan wutar ta riga ta faɗaɗa a cikin waɗannan ƙasashe, ba wai wani abu ne da ake jin tsoron faruwar shi ko shiga shi ba. Idan ka ɗauki ƙasar Nijar, ka ɗauki ƙasar Najeriya, ka ɗauki ƙasar Kamaru, ka ɗauki ƙasar Chadi, ka ɗauki ƙasar Gabon, ka ɗauki ƙasar Benin, ka ɗauki ƙasar Togo, ka ɗauki ita ƙasar Mali ɗin da ƙasashe irin na su Burkina Faso, da ta da ƙasar Gambia. Waɗannan ƙasashe ne waɗanda zan iya cewa a cikin shekaru 15 da suka wuce na yi shiga burtu a cikin ƙasashen, kuma na bi wuraren da ake aikata laifi da masu aikata laifin da kuma su shugabannin. Duba da cewar babbar matsalar abubuwa ne guda huɗu: rashin adalci na shugabanni, bambaɗanci da fadanci da kuma neman matsaya a gurin shugabanni na ko kuma ƙasashen duniya domin samun gindin zama, da kuma nuna halin ko in kula akan manufofi da bukace-bukace, sannan uwa uba manufofin bankuna da kuma maɓuɓɓugar kuɗaɗe, ma'ana wato financial institutions waɗanda suke ba da bashi, wanda su waɗannan shugabanni abin da kawai suka tasa a gaba shine ya za a yi su ciwo bashi su zo su jinginar da mutanensu domin su yi wadaƙa da sauran makamantansu. Su kuma waɗancan iyayen giji nasu su ne ai umul aba'isin assasa waɗannan rigingimu da kuma ɗaukan nauyinsu da kuma ba da tallafi ga su waɗannan ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya da tawaye, domin ganin cewar an yi amfani da dabarar nan da ake cewa wato ta divide and rule. Saboda haka ba wani abu ne baƙo ba, kuma ba wani abu ne da su shugabannin wanda nake ganin cewar daga nan zuwa shekara 100 ba a bi layi ko hanya ko tunani na yadda za a magance abin da ya faru a ƙasar Mali a gobe ba zai iya faruwa a Najeriya, ba zai iya faruwa a Kamaru, ba zai iya faruwa a Chadi, ba zai iya faruwa a Benin ko Togo ko makamantansu ba. Duk kowace ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashen sharaɗai da mustahabai da sunnoni da farillai sun tabbata waɗanda za su iya haifar da irin wannan abin da ake magana ya faru. Muka ɗauki birnin tarayya Abuja. Birnin tarayya Abuja na Najeriya yana kewaye da wato mahara masu matsanancin haɗari waɗanda hukumomi da kuma shugabannin da ke mulki hankalinsu ma ba ma ya kai. Abin da yake gabansu shine ina manufa da rukunan sharaɗan ci gabansu na siyasa da kuma ci gabansu na mulki da kuma wato ɗauke kai akan abubuwan da suka damu 'yan ƙasashe.
To mun gode Dr. Yahuza Getso. Alkasim Abdulrahman, a matsayinka na mai sharhi akan tsaro a ƙasashen nan na Sahel, ganin cewa ƙasashe uku bayan juyin mulki wato Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS suka kafa wato ƙungiyar su ta ƙasashen yankin Sahel. Ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar har yanzu dai ta tabbata babu wani fili da za a ce kamar yadda aka gani a Mali ko Burkina Faso da za a ce wannan yanki ko garuruwa suna hannun 'yan ta'adda, amma dai duk da haka akwai masu kai farmaki a ƙasan. Wani darasi ya kamata ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar ta ɗauka daga cikin abin da ya faru domin ganin cewa ta tunkari nata matsalar?
Yawa, to gaskiya akwai darsuka da dama da ya kamata a ce Nijar ta ɗauka ko sauran ƙasashe sun ɗauka. Na ɗaya dai, babu wani magana ta wani dama a ce ko a shiga inuwa ko a saurara ko ana jiran ko wani lokaci shine lokacin kai hari ko shine ba lokacin kai hari ba. Kuma magana ce ta barazana, tunkarar ta ake a magance ta, ba jira ba ake sai in ta zo a tinkare ta, ya kasance ita ce ke zauwa sannan a magance ta, don tunkarar ta ake inda take a daƙile ta. Kuma tabbas abubuwan da suke faruwa yau Mali da sauransu ƙasashe wani abu ne wanda ya nuna hanya ta soji ita kadai ba magance wa'annan matsalolin, sai an gama da wasu abubuwa da dama Farar hula tana da rawar da za ta takawa, kuma tattaunawa tana da rawar da za ta takawa. Duk da ke harkar Mali ta zama wata harka ce mai badakala. Magana ta tawaye na rashin 'yantar da yanki daga kabilun bugashe da kuma wannan matsala ta jihadi. Wanda kuma jihadin nan ya ɗauko asali daga ƙasashe guda biyu, Algeria da Nigeria, bisa abubuwan da ke faruwa cikin yankin Sahel. Kenan babu yadda za a yi ya kasance wata ƙasa ita kaɗai tilo ta magance shi, sai da duka sauran ƙasashen da na ECOWAS da na IAS da kuma koma wata ƙungiya ce.
To mun gode Alkasim Abdurrahman. Muhammad Tijjani Hassan, idan aka duba ƙasashen nan, me yake hana su ɗaukar irin wannan matakan? Kuɗin da za a kashe ne ko kuma sakaci ne na ganin cewa in dai kun san akwai 'yan ta'adda, kun san cewa za su iya kawo farmaki koyaushe, kuma kuna da bayanan sirri, me zai hana ku yi aiki a kai?
Abin da za a lura a nan shine, Suleiman, shi wannan hari an yi shi ne ina gani ƙasa da kwanaki 10 ko kuma mako guda bayan da manyan hafsoshin tsaro na su waɗannan ƙasashe na yankin wato Sahel, IOS kenan, Mali da Nijar da Burkina Faso, suka yi wata haɗuwa a birnin Wagadugu da nufin wato ɗora ɗan ba kan shirin ƙaddamar da runduna ta haɗaka wacce za ta yaƙi ta'addanci a wannan yanki, wacce za ta ƙumshi dakaru 15,000. An kai wannan hari ne a daidai wannan lokaci. Amma abin da ya kamata a fahimta a nan, shi wannan yaƙi da ko wannan rikici da ake yi a Mali bai yi kama da abin da ke faruwa ba a jamhuriyar Nijar ba ko kuma Burkina Faso. Akwai abin da masana tsaro ke kira strategy. Shi wannan yaƙi ko kuma wannan rikici da ake a Mali, manufofi ne ake bi. Lalle su kansu 'yan ta'addar in ka ɗauka da su kansu 'yan fafutukar ko 'yan jihadin, abu ne yaƙi ne ake na manufa, kuma manufar ba komi ba ne ba, tattalin arziki ne. Walau wasu ne suke biya a yi domin su su ɗiba arziki, walau su kansu arzikin ne suke so su ma ake kokowar mallaka. Kamar yadda Alkasim Abraman ya faɗa, lalle makamai ba za su iya kawo ƙarshe a dangane da sulhun tawassuli. An ga manyan rikice-rikice ma na ko yaƙin duniya na biyu, lalle makamai sun yi aiki, amma kuma sai da aka zo aka zauna kafin aka yi wa wannan tufka hanci. Abin da zai hana ruwa gudu shine waɗanda ke bayan abin da ke faruwa a waɗannan ƙasashe na yankin Sahel su ne duk wani ɗan ba da za a ɗora na a zo a tattauna ba za su bari tattaunawar ta yiwu ba, saboda su wannan rikicin da ake shine ke gyara su. Ana can ana yaƙi, su suna can suna ɗibar ganima. To kaga matsalar
da take. Mun gode Muhammad Tijjani Hassan. Abdulrahim Hassan, idan kana mulki, mutane suna mulki kuma sun san cewa ga waɗanda za su hana, me yasa ba za su ɗauki mataki a kansu ba?
Ai Babai, wato abu na farko da ya kamata, wannan tambayar ta zo kan gaba da wato amsar ta daidai ne da martani ga abin da Tijjani ya gama faɗa yanzu. Sannan ta yaya kuka ce kun yarda sojan Rasha ne kaɗai zai ba ku tsaro? Kaga tambaya ta farko kenan na cewar ba a gama shiri ba. Sannan magana ta biyu, Babayo, ya kamata mutanen Afirka fa da shugabanni da waɗanda suke neman mulki har ma da masu tasawa a gane lokaci ya wuce na blame game.
Wato a ɗora ma wannan laifi, a ɗora ma wancan laifi.
Sannan kuma maganar cewa ku tsaya da kafafun kunnan, an bar wannan tun lokacin jahiliya, saboda Bature da kuma 'yan gargajiya kowa yadda duniyar na yanzu ana zamanin globalization ne, kowa na buƙatar kowa. Maganar ku ce ba ku buƙatar wani, ba ku buƙatar wani, wannan ba ita ce mafita ba. Maganar da ake fa yanzu, tun bayan da waɗannan ƙasashe guda uku suka hamɓarar da gwamnatocin farar hula, ana maganar cewa yankin Sahel ya zama epicenter, wato cibiyar ta'addanci, inda alƙaluma na baya bayan nan suna cewa kaso 51 cikin 100 na mace-mace da ake ta samu duka a waɗannan yankuna ne.
Ba ya shafi ta'addanci, to kaga ya ma fi rabi kenan, Duniya ƙasashe uku kuma.
kaga ya fi rabi. Exactly. Kuma ana maganar cewa ƙididdiga daga 2000 zuwa yanzu an samu ƙari ne na irin waɗannan ayyukan miyagu a ƙasashen yankin Sahel, saɓanin daga 2000 zuwa baya da ba a samun irin wannan koda kaso guda ɗaya. Saboda haka lokaci ya yi da mutane su gane cewar waɗannan sojoji a ƙasashen nan guda uku yanzu maganan kare kansu fa suke yi, ba maganar kare ƙasa ba ne. Yanzu gwamnatin Mali duk inda ta soji ce idan ta zo, duk tsaron da za ta bayar sai ta fara ba kanta tukuna maimakon ta bawa na ƙasa, maganan yaƙi da 'yan tawaye da sauransu. Saboda ya gama tabbata, idan ka duba bidiyon da suke ta yawa shafukan sada zumunta, a gari mutane suna relax, 'yan tawaye suna ta shawagi da motoci. Ma'ana wannan ya nuna cewar ita gwamnati Ba ta ma samun cikakken goyon baya a cikin gari, saboda 'yan cikin gari ba su ma damu da abubuwan da ke tafiya ba, saboda su kuma 'yan ta'addan matsalar su gwamnati ce. To kaga kenan har yanzu akwai buƙatar a sake zama akan teburi domin a fuskanci zahiri.
Dr. Yahuza Getso, a gurguje bari mu kammala da kai. Idan aka duba wannan halin da ake ciki, ta ina diflomasiya zai aiki, musamman hukumomin ƙasashen duniya, ta ina za su taimaka wajen samar da mafita ga wannan matsala da ake ciki?
To, hanyoyi ne da dabaru guda uku. Dabara ta farko, su ƙasashen da abin ya shafa waɗanda suke kan karagar mulki a yanzu, su samar da gurbin da zai ba da kafar haɗa kansu. Na biyu, su fito da manufa ɗaya ta me suke son su cimma wa buri. Sannan na uku, su sake duba yanayin mu'amalarsu, manufofin mu'amalarsu da sauran ƙasashe na duniya, abinda ake cewa wato foreign policy. Wannan shine zai ba da damar su duba irin arzikin da Allah ya yi musu da damar da ƙasashensu suke da shi, domin yin amfani da wannan damar su yi turjiya akan dukkanin tsare-tsare ta hanyar hikima da dabara da diflomasiya, wanda zai ba su damar kutsawa cikin tsakiyar diflomasiyyar duniya domin samarwa kansu mafita da kuma al'umma da kuma makoma wacce za ta zama mai ɗorewa.
To, mun gode Dr. Yahuza Getso. Da haka muka kawo ƙarshen shirin. A madadinka da kake sharhi kan al'amuran tsaro a Najeriya da Alkasum Abdulrahman mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin Sahel, gami da Abdulrahim Hassan da Muhammad Tijjani Hassan da Mafauziya Dauda, Suleiman Babayo ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.